أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikr TV, wanda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassara mafarki na wata baiwar Allah da ta mana tambaya, wadda kusan akan account din nata na YouTube din ma an rubuta baiwar Allah ne. To wannan shine, alhamdulillahi, ta ce ta yi mafarkin ta auri sarki, sannan kuma har ta ga ta samu ciki da wannan sarki, amma kuma bata san wani sarki bane, bata san shi ba. To menene ma'anar wannan mafarki din? To malamai masana mafarki sun ce idan har mace ta yi mafarkin ta auri sarki, to auren sarki malamai suka ce samun ɗaukaka ko matsayi mai kyau. Ma'ana dai idan har mace ta yi mafarkin ta auri sarki, to wannan malamai suka ce sarki yana wakiltar samun iko da samun daraja da shugabanci. Don haka aurensa a mafarki yana iya nuna samun girma ko mutunci a idon al'umma. Don haka idan har mace ta yi mafarkin ta auri sarki, walau ta san sarkin walau bata san shi ba, to auren sarki a mafarki yana ba da bayanin samun ɗaukaka, samun ci gaba, samun girma, samun faɗa aje, samun ƙarfin iko da sauran ci gaban rayuwa. Wannan shine. Sannan malamai suka ce idan har mace ta yi mafarki ta auri sarki, to malamai suka ce auren sarki a mafarki yana ba da bayanin samun alheri ko arziki. Ma'ana gaba ta gaba, mafarkin auren sarki yana ba da bayanin samun alheri ko wani arziki. Don haka malamai suka ce mafarkin yana iya zama alamar buɗewar wata kafa ta alheri da za ta samu a cikin rayuwarta, ko kuma wata nasara akan wani abu da take nema, ko kuma wata damar rayuwa. Ma'ana kamar idan har mace ce mai neman ci gaban rayuwa, ko mai neman ɗaukaka, ko mai neman wani mukami, ko mai neman wani mulki, ko kuma ana gasa da ita a wani abu, tana so ta zama ita ce ta rabauta da wannan gasa, ko ta samu ci gaba, ko kuma ta fi kowa, to wannan mafarki yana nuna cewa wannan nasarar za ta zama tata, iko zai zama nata, sannan kuma za ta zama ita ce ta yi fice ta fi kowa a gasar. Sannan in wani abu ta sa wa gaba take son za ta cimma, take addu'a, to in dai ta yi mafarkin ta auri sarki, buƙatar ta za ta biya, Allah zai sa buƙatar ta biya, za ta samu abin da take so. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce idan har mace ta yi mafarkin ta auri sarki, to malamai suka ce mafarkin yana ba da bayanin samun canji mai muhimmanci a cikin rayuwar ita mai mafarkin. Don haka malamai suka ce idan mai mafarkin ba ta yi aure ba, mafarkin na iya nuna kusantar wani babban sauyi a cikin rayuwa. Malamai suka ce kamar samun miji nagari ko wata dama mai amfani a cikin rayuwa. Don haka wannan mafarki na auren sarki mafarki ne wadda yake ba da bayanin babban ci gaba da ita wannan baiwar Allah za ta samu a cikin rayuwarta. Don haka mafarki ne wadda yake nuna babban mukami, babban ci gaba a rayuwa. Sannan malamai suka ce idan mace ta yi mafarkin ta aure sarki, wannan misali a ce an san sarkin ko ta gan shi, to duk dai wannan auren sarki ko wani a misali ganin fuskarsa, in dai har an ga an auri sarki, to mafarkin yana nuna wa'innan abubuwa da muka lissafa. Sannan kuma malamai suka ce idan ta yi mafarkin ta auri sarki, to mafarkin yana iya ƙara bayani a wani lokaci cewa mafarki ne wanda yake nuna ƙaruwa a nauyin alhaki. Ma'ana kamar idan mace ce mai aikata laifuffuka ko mai yin wasu abubuwa wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala baya so, to malamai suka ce ana nuna mata gargaɗi ne gare ta cewa ta yi ƙoƙari ta gyara aikinta. In kuma mace ce wadda ta zama ta yi kama da shugabanci ko tana ma shugabantar wasu mutane, to malamai suka ce ƙaruwan nauyin jama'a ne ko nauyin wanda take mulka ko nauyin wanda suke ƙarƙashinta, nauyi zai ƙaru a kanta, ma'ana alhakin kula da su zai ƙara ƙaruwa a kanta.
Wannan shine. Don haka malamai suka ce wani lokaci yana iya nuna cewa za ta ɗauki wani babban nauyi ko matsayi da ke buƙatar hikima da jajircewa. Don haka kun ga ai sarauta jagoranci ne wadda take buƙatar hikima da kaifin hankali da lissafi. Ana nuna ita ma ta yi ƙoƙari ta zama tana lissafi kowane lokaci, ta zama mai lura, ta zama mai sa ido da mai da hankali akan al'amuranta. Wani nauyi zai same ta wanda ba ta yi zato ba a cikin rayuwarta. Don haka wannan shine ma'anar auren sarki. To mafarkinta kuma da ta ce ta yi mafarkin ta auri sarkin kuma har ta samu ciki da sarkin amma ba ta san shi sarkin ba. To malamai suka ce auren mutum mai matsayi a mafarki yana iya nuna samun ɗaukaka da kariya ko wata babbar ni'ima da za ta zo wa ita wannan mata ɗin. Sannan malamai suka ce rashin sanin sarkin a mafarkin yana iya nuna cewa alherin ko canjin da zai zo wa ita wannan baiwar Allah, to ba tare da ta san hanyar da zai zo ba ne ko kuma zai fito daga inda yake ba ne. Ma'ana dai alheri ko canjin zai zo mata ta inda bata yi zato ba, kuma zai iya zuwa mata ta inda bata yi tsammani ba. Don haka malamai suka ce zai fito ne ta daga inda bata zata ba. Don haka sai ta dage da mai da hankali da addu'a da kuma neman Allah ya kawo mata ci gaba da canji da ɗaukaka da matsayi wanda ta dalilinsa za ta zama ta yi alheri ga al'umma, ba ya zama ta dalilinsa ta samu matsala ta jefa kanta a bala'i kuma ta jefa al'umma a bala'i ba. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce a mace ta auri sarki wadda bata san shi ba, shi mafarkin yana ƙara bayanin samun ciki a mafarki. A afuwan, malamai suka ce samun ciki a mafarkin da ta yi, idan mace ta yi mafarki ta samu ciki a mafarki, malamai suka ce sau da yawa ana danganta shi da ɗaukar wani sabon al'amari na kaman jagoranci ko shugabanci ko kuma dai wani jan ragamar wani abu na rayuwa ko kuma ɗaukan wani nauyi na wasu jama'a. Malamai suka ce ko kuma alamar samun arziki da albarka bayan wani lokaci Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kawo buɗi, zai kawo canji mai yawa. Don haka malamai suka ce idan har mutum ya zama ya yi irin wannan mafarki, to sai ya duba yanayinsa, in mai neman jagoranci ko ne ko mai neman ci gaba ko mace ce mai neman aure, to in mai neman jagoranci ne zai samu jagoranci, in ko mai neman aure ne za ta samu miji mai nagarta, miji irin wanda ya dace, wanda kowa da kowa daga cikin mata take so a samu, amma ita Allah zai mata rabo da samunsa. Wannan shine. Don haka mafarki ne mai kyau, mafarki ne mai alkhairi. Wannan shine fassarar mafarkin da ita wannan yar uwa ta tambaye mu. Wannan shine insha Allah abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.